Naira tiriliyan 54. Wannan shine kasafin kuɗin shekarar 2026. Yanzu mu koma baya. A shekarar 2016, lokacin marigayi Shugaba Buhari, gaba ɗaya kasafin kuɗin Najeriya bai wuce naira tiriliyan 6 ba. Shekaru 10 da suka wuce kenan. To a yau, maganin kimanin naira tiriliyan 55 ake. Kusan ninki tara fa. Shin Najeriya ta ninka arziki sau tara kenan? A gaskiya ba haka ba ne, domin tsadar kaya ta yi mana illa. Nerar mu ta rasa daraja, komai ya yi tsada, tun daga man fetur, siminti da sauransu. Saboda haka, yawan kuɗin da ke cikin kasafin kuɗi ba shi ke nufin samun ci gaba ba. Wasu lokutan ma yana nufin kuɗi da yawa amma aiki kaɗan. Saboda haka ne ma a shekarar yaƙin neman zaɓe ba adadi kaɗai ke da muhimmanci ba. Tambayar a nan ita ce, dole mu tambaya abin da ya sauya, a wani ɓangare aka samu ci gaba, sannan a ina ne kullum jiya yau. Daga shirin PAP, yanzu kun sani.